Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da wani labari maras daɗi wanda aka wayi gari da shi a jihar Kano. Inda aka kama wani matashi mai raunin shekaru wanda nake zaton yaron bai wuce shekaru 19 zuwa 20 ba, ya kashe mahaifinsa. Mahaifinsa wanda ya haife shi ya sha wahalarsa wataƙila tun daga neman auren uwarsa har ta kai ga an zo an aure mahaifiyarsa, aka hidima cikin sa wata 9, bayan nan aka haife shi, ya rene shi har ya girma, ya sa shi a makaranta, ya kai matakin da ya kai, ya rasa abin da zai saka mahaifinsa sai ne ya kashe shi. Duk da yake a cewarsa ya aikata haka ne domin so ga mahaifinsa. Shin kun taɓa ganin an kashe masoyi? Wace irin ƙauna ce? A cewarsa wai ya ji an ce duk wanda aka kashe aljanna yake tafiya, don haka ya kashe mahaifinsa ne don mahaifinsa ya tafi aljanna. Shi kuma dama ya yarda shi ɗan wuta ne, da kansa yake kirarin cewa shi ɗan wuta ne. Za mu kalli hirar da aka yi da wannan matashi, sannan mu ba da shawarwari ga hukuma game da wannan yaro da aka kama, domin kes ɗin wannan yaron babban kes ne da bai kamata a mu'amalance shi da sauƙi ba. Kada yanayin da ya bayyana da cewa shi mahaukaci ne ko yana shaye-shaye ne ko barkwancin da yake a yanayin bai ma damu da abin da ya aikata ba ya ruɗi mutane a rinjaye da janibi na cewa damuwa ce ta sa aikata ko wani abu makamancin haka. Dole ne a ɗauki matakin da ya dace domin toshe kafar irin wannan abu da ya aikata. Bari mu saurari hirar da aka yi da shi, daga baya sai mu faɗi abin da za mu faɗi akan wannan bidiyo.
Zauna, yi ƙasa.
Me da me kake sha?
Ina shan Colorado.
Me to da me kuma?
Ina shan ice cikin azumi ma ne na sha ice.
To sai me kake sha?
Ina shan sigari.
Aha.
Ina shan.
To yanzu me ya faru aka kawo ka nan?
Yanzu. Amma dai.
Ga ka a ofis na Civil Defense, me ya faru aka kawo ka nan? Me kai wa mahaifinka?
Hizba dai ko.
Eh?
Hizba dai ko.
Nan ne Hizba?
To shikenan. Me kai wa mahaifinka?
Mahaifina.
Eh, me ya haɗa ku da shi? Eh? Ba za ka ban amsa ba sai na sa jikin.
Ka faɗi me ya haɗa ku da shi.
Mahaifina ni ai mahaifina ai yana aljanna.
Yana aljanna?
Eh mana.
To yanzu me ka buga wani a waje?
Aina.
Yanzu da aka kawo ka nan.
Yanzu aka kawo ka nan me ka buga mai?
Eh?
Me na buga mai?
Eh.
Ni na manta yau.
Baka san ma me kai ba? To.
Kai.
Me sunanka?
Ya sunanka?
Sunana Abu Kasim bin Ya'u bin Ibrahim bin Abubakar.
To, duk kai kadai?
Duk kai kadai?
Jini kadai.
Duk sunanka ne.
Sunayen nan?
Abu Kasim bin Ya'u bin Ibrahim bin Abubakar, ko kuma ka ce min Alkasim bin Ya'u bin Ibrahim.
To yanzu gashi an kawo ka ka cika wa mahaifinka wuka, me za ka ce?
Ka buga mahaifinka wuka, me za ka ce yanzu?
Ni mahaifina yana aljanna yana da.
Yanzu da ka cika mai wuka ya tafi aljanna?
Mana to.
Ni ya kashe shi kai?
Kashe shi wani.
Ok,
Ka kashe shi?
Wanda ya kashe wani.
Dan aljanna ne.
Direct ko bincike ba ka gani ne dan wuta kenan.
Eh.
Ko ba haka?
Yanzu kai da dan wuta ne kai kenan.
Ina gani gam cikakke dan wuta.
Cikakken dan wuta ne kai?
Mahaifinka kuma dan aljanna ko?
Mahaifina dan aljanna ne.
To yanzu saboda ya shiga aljanna ka tura shi lahira kenan.
Eh mana. Ni ko me zan shiga ni ban damu ba matsala.
To kai me yasa ba kashe kanka kai kanka aljanna ba?
Ni na yi son ubana.
Ka fi son ubanka fiye da kai.
Na yi son ubana. Shi ma ya
Kuma kai ya kashe shi.
To Allah ya
saka ni makaranta. Ya biya mun karatu.
Eh.
Ya mun ƙarshe kuma na zo na gagare na zama ɗan iska. Har na zo na kashe shi. Kaga ko ai dole Allah ya saka ni. Ko ba gaskiya ba. Ita magana gaskiya ɗaya ce dole a faɗi.
Ka ce kana sane dai kenan.
Kana sane yanzu ka kashe shi?
Ina sane.
Kana sane?
Ina sane mana. Da ban ma ƙarya ne, ofisa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To masha
Sai rocket ne kai.
A grade kawai.
To da farko babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka lalacewar al'ummar mu ta nisa, rai yayi arhadda a kullun ta Allah sai kaji an kashe mutum ko an kashe mutane. Tun a da muna jin labaran kashe-kashen da yan ta'adda ne suke zuwa wani gari su kai farmaki a ce an kashe. Yanzu kullum muna jin labarin wani ya kashe mahaifi, wani ya kashe mata, mace ta kashe miji, wani ya kashe aboki. Kullum a cikin irin waɗannan labaran marasa daɗi muke ji. Me ya samu jihar Kano ne? Me ya samu sauran jihohin Arewa? Ba shakka hukumomi su ke da alhakin dukkan wani ɗigon jini da ya daga akan ƙasa ranar gobe alkiyama, domin su ne suke ƙin zartar da hukuncin da ya dace akan masu laifi. Idan muka dawo batun wannan yaro muka nazarci bidiyon sa da kyau, da farko za mu ga cewa ya bayyana a matsayin ko ɗan ƙwaya ko.
Ko mai taɓa ƙwaƙwalwa. Wannan abin da ya aikata, shin gaske ne ɗan ƙwaya ne kamar da ya kirarin yana shaye-shaye? Idan yana yi, shin kayan mayen da yake sha a ɗabi'arsu suna sa ɗan adam ƙwaƙwalwarsa ta jirkice aikata irin wannan, ko a'a suna tasiri akan ƙwaƙwalwa ta yadda mutum zai samu taɓin hankali, shi ɗin kuma hakan ta tabbata a kansa cewa ƙwaƙwalwarsa ta juye ta dalilin shaye-shaye, ko a'a mai taɓin hankali ne wanda wani dalili na damuwa ya taɓa masa ƙwaƙwalwa? Duka waɗannan binciken aiki ne na hukuma za ta yi domin ta tabbatar da haka. Bayan hukuma ta tabbatar da cewa wannan yaro lafiyar sa lau, to ta bayyana cewa kenan yaron nan ko dai an shirya masa ne in ya zo ya zama mahaukaci, ko shine ya kitsawa kansa haka bayan ya aikata kisan kai ya ce bari ya bayyana a mahaukaci domin kada a masa hukunci. Na san wannan ba zai layin cewa hukuma ba za ta hukunci, wato za ta yanke hukunci daidai da doka ta tanada a kansa, sai dai zartarwar ne dole ne hukuma ta sani cewa duk wani ɗigon jini da ya sauka, matuƙar ba a zartar da hukuncin kisa akan masu kashe mutane, alhaki yana kan shugaban da ke mulki a wannan lokacin. A shekaru 8 da gwamna ya yi a kowace jiha, shekara 4 ya yi ko 8 ya zarce, kai ko ma linkawa ya yi, kai ko da a ce wata ya yi ko sati, to Ubangiji subhanahu wataala zai tuhume shi a game da dukkan wani ɗigon jini wanda aka ainihin zubar ta dalilin wato ko rashin zartar da hukunci da suke yi a ƙarƙashin gwamnatinsu. Kai ko da a ce shugaba na minti 1 shugabanci, a cikin minti 1 aka yi kisan kai, kotu ta yanke hukuncin kisa ga mai wannan kisa ɗin, ƙarshe gwamna bai sa hannu ba a cikin wannan minti 1, sai Allah tuhume shi akan wannan jinin da aka zubta. Da haka hukuma ta san wannan. Game da shi wannan yaro da ya aikata wannan abu, idan mun ɗauka cewa shaye-shaye ne kamar yadda ya ikirarin cewa yana shaye-shaye, shin ya halatta daidai ne a doka a ƙyale 'yan shaye-shaye su ci gaba da rayuwa? A ƙasa irin tamu ta Najeriya, wani irin laifi ne ba aikata ba ta dalilin shaye-shaye? An zargi cewa dukkan wasu ayyuka na ta'addanci da ake a Najeriya sai an sha ƙwaya wacce ta birkita ƙwaƙwalwa ake aikatawa. Me zai hana Najeriya ta yi doka irin wacce Saudiya ta yi na kawar da duk wanda aka samu yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi? Masu safarar ƙwayoyin a riƙa kawar da su, masu shan duk wanda aka samu yana ta'ammali da su, ko da a yanke masa ɗaurin rai da rai ko kuma wasu shekaru masu yawan gaske ba beli, ta yadda za a ɗebe irin waɗannan masharanta daga cikin al'umma. Saboda haka ni a gani na, ta kowace fuska yaron da ya aikata wannan abin bai cancanci rayuwa ba, matuƙar ta tabbata cewa shi ne ya aikata wannan kisa ɗin, sawa'un a cikin ƙwaya ya aikata, ya sha kayan maye ne ya aikata, ko a'a a cikin hayyacinsa ne. Idan kayan maye ya sha ya aikata wannan abun, to yana da laifi biyu wanda ta dalilin su za a iya kashe shi. Na ɗaya, laifin ya kashe mutum. Na biyu, laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To saboda haka muna kira ga hukuma da ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Gatan da ake wa masu laifi ya isa haka, domin mu a wajenmu rashin zartar da hukunci akan masu laifi yi musu gatan su ci gaba da aikata. Domin idan ba gata ba ne, dan me mutum zai kashe mutum a kama shi a je a killace, a ce wai an ɗaure shi a prison, a riƙa ba shi abinci da abincinsa da ruwan shansa, wani lokacin ma kai har da maganinsa in ya rashin lafiya gaba ɗaya akan hukuma yake. Arzikin mu za a ɗauka a riƙa ciyar da makasanmu, 'yan ta'addan cikin mu waɗanda suke zub da jinanan mutane. Gwamnati ta fitar da budget, ana zuwa ana ciyar da su, ana shayar da su. Ƙarshe kuma wani ya ci abincin gwamnati ya ƙiba ya ɓulɓul, ya fito daga prison ya ƙara aikata wani kisa. Da haka muna kira ga hukuma ta ji tsoron Allah subhanahu wataala, a riƙa zartar da hukuncin kisa akan irin waɗannan mutane idan an kama. Ta haka ne kaɗai za a kiyaye jinnan al'umma, ta haka ne kaɗai za a samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Amma in aka ci gaba da tafiya a haka, nan gaba ba wanda yake da aminci da matarsa ko ɗansa, kai mutum sai an waye gari ba shi da aminci da kansa. Tunda yanzu gashi nan mutane ma kashe kan nasu suke yi. Kuma rashin zartar da hukunci akan masu kisan kai ya taimaka wajen ma masu kashe kan su ma su riƙa yi, domin rai yayi araha. Yawan jin labarin kashe-kashe yana iya sa mutane su zama makasa. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.